Mene miki? Me yasa sake riga gaya min irin wannan kalaman?
Ba za ka sani saboda ba ka yi niyyar in sani ba yanzu. Da ka yi niyyar sai ka aure ni, ka yaudare ni, sannan ka zo ka sake ni.
Hidaya, wallahi ko kaɗan ban da ni cutar da ke. Jamila!
Ta ji wani irin kira ne haka?
Faɗa. Wa kika faɗa wa sirrin gidan nan? Ya aka yi Shamsiya ta san cewa ita ba 'yar mu bace, ba mu ba ne muka haife ta? Faɗa min!
Da gaske ne kenan ba? Da gaske ba ku kuka haife ni ba. Tata kuka yi.
Umma, na manta jiya ban gaya miki ba.
To me ya faru?
Jiya da na dawo daga gona sai na ga wata yarinya da ita da ƙawayenta. Shikenan kawai da na tsaya ina kallon ta sai ta yi min fari, in ta yi min fari sai in matsa, in ta yi min fari sai in matsa. Sai suka dinga yi min dariya.
Ai dole ne su yi maka. To sai aka yaya?
Ni kunyarsa kawai na riƙa ji.
Amma ba ka tunanin wata rana wani ya zo ya ƙwace ni a hannunka?
Ba kowane namiji ba ne zai iya karawa da ni wajen soyayya.
Amma ba ka tunanin rashin tabbas irin na 'ya mace? Saboda wata rana tsautsayi zai iya giftawa haka ta faru.
Rashin tabbas na 'ya mace yana faruwa ne idan namiji ya kasance yana da sakaci wajen cika alkawari, ko baya shiga mai kyau ta kamala, ko kuma shi kansa ba shi da kyau, ba shi da tarin dukiya, ba ya iya buɗe bakin sa kalmomi da za su tausasa zuciya. Akan farin ciki na ni kaɗai ba zan iya rusa farin cikin gidan nan ba, ba zan iya sa mutane su shiga cikin wani hali na ƙaƙani kai ba. Rufa'i ya riƙe min yata, ba ta taɓa yin maraici daidai da na rana ɗaya ba, ba ta taɓa baƙin cikin rasa ni ba sakamakon yadda ya kula da ita, ko ni sai haka. Bayan ga haka ga mahaifiyata, shi ya share mata hawayen rashin ganina. Idan tana ganin shi tamkar ta gani ne. Yanzu in saka mishi da haka.